Japa wani kalma ne wanda ya zama sara a tsakanin matasa. Yana nufin falfalewa da gudu, mutum ya bar wannan ƙasar tamu ta Najeriya ya koma wata ƙasar da yake ganin cewa zai fi samun alheri da ci gaba a can. Za mu tattauna akan shin menene ma ya sa matasanmu waɗanda suke manyan gobe suke yunƙuri ko kuma suke kwaɗayin koma wasu ƙasashen da suka fi namu ci gaba. Shin me yasa ba za mu haɗa hannu mu gyara mu tamu ƙasar ba domin mu gudu tare sannan kuma mu tsira tare? Muna tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi, wanda tare da shi za mu yi wannan maudu'i insha Allahu. Da ni da 'yan uwana mata da muka saba gabatar da shirin mata a yau muke ce muku assalamu alaikum. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai kin riga da kin mana sallama gaba ɗaya ko Anty Halima?
Sister and mother.
A to.
Dokta, barkanka da shigowa cikin teburin mata a
To,
Barka da zuwa Dakta.
yau.
to barkanmu dai iyayena.
Sannu da zuwa.
To alhamdulillah, kafin mu shiga cikin shirin namu, a cikin labarukanmu na jarida na ce to shin yaya zaɓe?
Mm.
Me ya faru ne bayan zaɓe? Ya kuke gani 'yan wasu ƙananan ƙananan hatsaniyan da aka samu bayan zaɓe? An samu ci gaba ne ko kuma jiya yau?
To alhamdulillah za a ce ko Anty Halima ko Dokta, tunda
Mm.
Hmm.
kin san duk abin da aka ce kana fatan alkhairi, kana addu'a Allah baka shugaba na gari wanda zai ciyar da ƙasar nan gaba, ko in ce ya ɗaura daga kyawawan abubuwan da muke da su.
Nagari, haka ne.
To kin ga duk wanda aka samu sai a tuna cewa dama ana addu'an alkhairi, kuma muna fatan insha Allah duk waɗanda suka ci zaɓen nan Allah zai shiga cikin lamarin su, su duba
Okay.
Amin ya Allah.
Mm.
zuciyan talaka, su taimaki talaka, su taimaki Najeriya, kuma Allah ba su ikon yin haka.
Amin gaskiya. Amin. Hajiya, me ya faru a wurin kaɗa ƙuri'a?
Gaskiya ina ga to wajen kaɗa ƙuri'a dai abin dai da ake ta gudun wannan vote buying ɗin an yi shi. An je gida an rarraba mutane abinci, to amma abin sha'awa shine waɗanda suka yi ɗin ba su ci zaɓen ba. To amma kamar yadda Aisha ta ce, ni ina ga abin da zai kamar take home shine mu ci gaba da addu'a.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Don wani lokacin mu muke janyo wa kanmu.
Haka ne sosai ma.
Shugaba ko ba ka san shi baka zaɓe shi ban Allah ya bashi, ka kaddara Allah ne ya riga ya bashi, ba wanda ya sai bashi in ba Allah ba.
Ka karɓe shi hannu biyu.
Sai kawai mu bi su da addu'a.
Haka ne.
Ubangiji Allah ya ba su ikon yin adalci.
Amin ya Allah.
Idan ma ba a yi mana adalci ba kuma, Ubangiji Allah ya ba mu hanyar da Allah zai kwanta mana da hankalinmu ta wata hanyar.
Amin ya Allah.
Amma mu zama dai masu yin kyakkyawar addu'a da shugabanni, tunda dama in aka yi zaɓe ba duk wanda kake so ake samu ba.
Haka ne.
A dama.
Amma ni dai na ji daɗi, akwai mutane da yawa da Allah bai ba su sa'a ba, kuma na ji daɗi da ba su ci ba gaskiya.
Dokta.
Anty Halima. To amma kin san har kullum ana cewa wanda bai ci ba yayi haƙuri.
Doctor, bari mu ji doctor.
Eh,
There is always
Doctor, na san ka
Ai sun yi
a second
kaɗa ƙuri'a kai ma.
haƙuri sun karɓa, sun karɓa, ai sun yi haƙuri sun
time.
eh,
karɓa.
Gaskiya ne.
to wato kin san kowane lokaci da zamani akwai abin da yake zuwa da shi, kamar da kuma fatan mu kullum Najeriya ta wuce matakin da take.
Haka ne.
To wannan zaɓe gaskiya ya haska mana cewa in Allah ya yarda Najeriya ta fara hawa wannan matakin, domin jami'an da suka zo daga ƙasashen Turai kamar irin su European Union, su ECOWAS da sauransu da suka zama observers daga ƙasashen waje da na cikin gidan ma sun tabbatar da cewa wannan zaɓe an samu nasara in aka haɗa shi da na baya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Nasara kuma ana ganin yana da dangantaka da wasu abubuwa tsare-tsare da aka yi na canza kuɗi da sauransu.
Doctor, da alama dai ina ga wanda ka dangwala su suka ci ne shine
Ya ina jin irin na Aisha ne daga
A
gaskiya.
sama a ƙasa.
a a a a
Anty Halima.
To alhamdulillah, wannan zai ƙara karkato da mu cikin maudu'inmu na yau, inda za mu fara ma duba akan shi kanshi wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Haka, haka, haka ne.
Yaya aka yi ma har ta zama Najeriya? Mecece ita? Wasu albarkatu muke da shi? Mu kwaɗaitar da matasanmu da mu ma da muka sani, mu kuma ƙara kwaɗaitar da kanmu domin mu zauna daram dam kan ma mu yi hange ko kuma yunƙurin cewa za mu bar wurin da Allah ya ajiye mu. Hajiya, bari mu fara da ke don na san ko kuka san Najeriya.
Gaskiya ne. To, a'a, muka, a'a, to masu kallon ma assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Gaskiya sun ga jiya sun ga yau.
To ni dai a kullum in ana magana irin wannan abin da yake zuwa raina shine, shin mecece Najeriya? Najeriya dai ƙasa ce wanda muka san ake cewa Giant of Africa, wanda ta fi ko ina girma.
Haka ne.
Ba wai mun fi ko ina faɗin ƙasa ba, amma mun fi yawan jama'a.
Haka ne.
Kuma muna da ma'adanai, mineral resources sau da yawa wanda ita kanta Najeriya ma har yanzu bata fara cin moriyar ba. Ba a ma fara binciko su ba tukunna. Bacci muke mai muke akwai waɗannan resources ɗin, abundant resources da muke da su. Akwai wanda suke cikin ƙasa, akwai wanda suke cikin ruwa.
Wanda har yanzu Najeriya ba ci ba.
Bata ba ma ai discovering ɗinsu ba ko?
Amma Najeriya ƙasa ce wanda take akwai yare kusan 250.
Mm.
Akwai manya-manyan ƙabilu. Akwai Hausa Fulani, akwai Yarba, akwai Ibo.
Mm.
Sannan kuma kin sa akwai su Kanuri da sauransu.
Mm.
To kuma ƙasa ce wanda take da al'adu. Duk inda kika duba a Najeriya, kowane ɓangare yana da al'adunsa.
Haka ne.
Sannan ƙasa ce wanda take da addini, addinan nan, manyan addinan nan tsaye suke da ƙafafuwansu, kowa yana addininsa.
Haka ne.
Sannan har addinin ma da ba sa cikin waɗannan guda biyun akwai.
Haka ne.
Ƙasa ce waɗanda take da matasa da mata. Ƙasa ce wacce take da demokradiyya.
Haka ne.
Mulki na demokradiyya wanda duk watan Oktoba a lokacin ake yi.
Mm.
Kuma Najeriya ta samo sunan Najeriya ne ta River Niger.
Haka ne.
Ta nan aka samu Najeriya, waɗanda mulkin mallaka, mutanen mulkin mallaka suka saka.
Haka ne.
Kuma Najeriya ƙasa ce wanda aka ba mu 'yanci.
Mm.
Amma an jinkirta ba mu 'yanci don da tun 1950 wani abu ya kamata a ba mu, a ba da
6, 1956.
56.
mulki. Amma su Sardauna suka hana ba da mulki a lokacin.
Mm.
Saboda a lokacin idan Najeriya ta karɓi 'yanci, to 'yan arewa da yawa ba za su zama cikin gwamnati ba.
To.
Saboda ilimin arewa bai kai wannan ilimin da za a fafata da su ba.
Mm.
To shi ne aka jinkirta aka ba mu 1960 aka samu mulki.
Mm.
Saboda haka duk wanda za a yi wa magana, ya kamata yara su san cewar Najeriya fa ba wai ƙasa ce haka kawai a banza a zube ba.
Haka ne. Haka ne.
Ya kamata iyaye su nuna ma 'ya'yansu mecece da arzikin da ke cikin Najeriya, kuma a nuna ma yara, ko kuma in ce a nuna matasa, duk inda ka tafi arzikinka yana nan inda kake. Wallahi in Allah zai arzita ka ba sai ka gudu ba.
Haka ne.
Akwai matsalolin da yake sawa mutanen su gudu, amma haƙƙinmu ne mu dinga faɗakarwa Najeriya su sai yanzu ko biki ake yi, in kika dinga duba traditional rawa heritage, wato abin da muka gata ki ko wasu arewa ki duba in ana daba, duk abe baɗe ne wanda zaki ga mutane da ƙasashen duniya ma suke zuwa su zo su
Gaskiya ne. Gaskiya nama gwanin sha'awa. Haka ne. Sosai.
Suna zuwa su gani.
gani. Saboda haka a ku dinga kwaɗaitar da yaranmu.
Ni da kika yi maganan ya kamata a kwaɗaitar da yara kuma a nuna musu. To sai na yi tunanin, shin me ake koya wa yara ne a makaranta?
Haka
Tunda ɗaya daga cikin
haka
curriculum ɗin makaranta ai dole akwai history.
tarihi ba tarihi.
Saboda yara su san ma wannan ƙasan da suke ciki mecece ita, kuma me take da shi, kuma su ma kansu wani nauye-nauye ne a kansu da ya kamata ya zama dole su yi wa wannan ƙasan. Sannan kuma su ma kuma kansu ƙasan wani nauye-nauye ne a kansu da ya kamata kuma ya zama dole su yi wa wa'anda suke cikinta.
Su sauke wa ɗan ƙasa.
To Aisha, ya kike ganin abin?
To ai to abin da zai nuna miki cewa Najeriya ƙasa ce, ƙasanmu ta gado, ƙasa ce wadda take a dunkule waje ɗaya, wanda bai sani ba ne ba Halima zai ce yana ƙoƙarin ya gudu daga Najeriya da amma idan da a ce za mu haɗe mu koma da kamar yadda aka zo aka same mu, ba a raba mu ba, a shiga ƙarƙashin an
Gaskiya ne.
Aikin ma gama magana.
kawo mana wani ci gaba ba, wallahi tallahi da
Dokta, bari mu je.
Ai ta kawo magana da aka
zuwa yanzu Najeriya duk
Eh,
raba mu shine maganar
yarurrukan da aka raba mu, duk yarurrukan da muke da su, ki gaba bai hana mu mun wawwatse ba.
Dokta, duk ka ji batutuwan da suka yi.
To, na ji.
To amma ina ne ni alƙiblan mu matan farko, musamman masu matasan?
To farko gaskiya abin da zan ƙara tabbatarwa da masu kallo da dukan mu gaba ɗaya shine ni dai a yawo na da karance-karance na ban ga wata ƙasa a duniya mai albarka irin Najeriya ba.
Haka ne.
gaskiya.
Sosai ma gaskiya.
Najeriya ita ce ƙasar da take tana da ɓangarenta da ke teku ne, tana da ɓangarenta da wasu ƙasashe ne na Sahara, tana da daji, tana da Sahara. Duk wani abu da ke tunani kuma aka samu irin wannan yanayi, dama akwai albarkatu da suke tare da shi.
A ciki.
Sannan daɗin daɗawa kuma yadda Allah ya albarkace mu da masu ƙwaƙwalwa, don duk kusan manyan asibitocin ƙasashen duniya, musamman Birtaniya da America, in kin je wani babban likita zaki ji ana maganar consultant, in baki wasa ba zaki ji ɗan Najeriya ne.
Mm.
Ɗan Najeriya ba kika zo kika ɗan Kano ne.
Allahu akbar. Mm.
Da muna da ƙwararru da suke daga arewacin Najeriya da kudancin Najeriya da suke can. So inda aka fara samun rikici na farko shine tun farko da aka taho da maganar rashin tabbatar da kishin ƙasa a cikin zuciyar ɗan Najeriya.
Mm.
Ah, sosai.
Wannan shine gurguntawa ta farko, wanda kuma an yi amfani da abubuwa da dama. Shi sa yanzu nakan gaya abokaina likitoci, duk wanda yake tunani ko yana ƙasar waje, ce masa nake ɗan cin amanar ƙasa. Saboda yawancinsu zaki ga kayi primary, kayi secondary, kayi jami'a.
Kusan hakan ne gaskiya.
Akwai wasu kuɗaɗe gwamnati watakila da
Kuma wataƙila kyauta ma wataƙila ya yi.
Amma ka ci amanar
scholarship
Amma
ƙasan ka tafi wani
ta
Doctor, anya
waje.
tafi.
cin amana ne kuwa?
Cin amana ne cikakke, saboda
Wallahi.
To.
kamar yadda waɗansu suke tafiya ƙasashen waje su karatu, ai akwai scholarship da ake bayarwa.
Haka ne.
A cikin tsarin scholarship da za a baka na karatu akwai ka'idar cewa za ka je ka dawo ka taimaka al'umma. Shi ma waɗannan akwai su da dama, na sun za su ji mu, su ma 'yancin amanar ƙasa ne, don wasu in suka zo za su ci gaba da neman kuɗin su, su ɗauki ma wanda aka zaton cewa an sun dawo za su taimaka masu. So abin da ya faru shine wannan yanayin na kishin ƙasar shi aka fara rasawa.
Haka ne.
Inda za ki gane akwai rashin kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa a zuciyar 'yan Najeriya a yau shine kina iya zuwa police station ko primary school ba ki ga tutar Najeriya ba.
Sosai.
Gaskiya.
Wanda kuma duk duniya ma in kika ɗauka salon taken ƙasar Najeriya, babu wanda yake sawa ko ka ji ko baka ji ba, idan aka saki wannan sautin sai ka ji shi har cikin ranka.
Haka ne.
Kuma ko yanzu da an buga mana shi a nan za ki ga cewa mun shiga wani yanayi.
Haka ne.
To amma kuma da an tafi da wannan kuma sai matsalar ita ce dole sai an dawo waɗannan matasan ta ɓangaren karatun mu ta hanyoyin da ake bi na ilmantar da Indiya. Kika ɗauki Indiya, Indiya ai ta fi mu yawan mutane, ta fi mu bambance-bambancen mutane.
Sosai ma.
Amma Indiya yau ba Indiya idan zai zo miki ƙasar Kano ko Najeriya, wani sa'in sai ya ɗauko ƙasa ya ɗebo ta ko a leda ko a hankici ya saka tare da tutar ƙasarsa. Minista na Niger Republic nan idan zai zo Najeriya, in ya zo ya zauna kuna kan tebur, zai ajiye wata tutarsu ta Niger.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ma'ana shi fa inda yake a nan wurin fa Niger shi. Shi yasa kika cewa Niger maganar rashin bin doka da oda ba za ka haɗa shi da Najeriya ba.
To fa.
Ah, ina.
A ina.
Kuma ɗaya daga cikin abin da ake auna kishin ƙasa kenan. So idan babu kishin ƙasa, ba ma maganar tafiya ƙasa waje ba, maganar ka zaɓi wani ya zo ya maka aiki, a'a, wannan kawai tunaninsa me zan samu. To shi saka dole sai an dawo, ba wai matasa kaɗai ba, a har dattijawan sai an farkar da su cewa yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Wallahi ba Tinubu ba Buhari ba, idan kowa za ka ɗauko ko wani shehin malami ko fasto ya riƙe ma Najeriya, Allah idan 'yan ƙasa, idan babu kishin ƙasa babu inda za mu je.
Gaskiya ne.
Wato sai mun gyara mu da kanmu da kanmu.
To alhamdulillah.
Dole, wallahi dole ne.
Ni zan so in san, kuma na san masu kallo ma duk kowa zai so ya san a ina ne to aka samu warwaran zare, amma bari mu dan ɗauki hutun takaitaccen lokaci. Masu kallo, na san wannan tattaunawan ya sa kun zauna tsam a kujerunku. Kada ku motsa, ku dakaci mu, muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci inda muke tattaunawa akan wannan ƙasa tamu mai albarka.
To Hafsa, kafin ki ɗaura daga tambayar ki, akwai wata 'yar tambayar da zan wa doctor wanda a cikin tattaunawan da ya yi,
Okay.
Na'am.
maganan da kai na kishin ɗan ƙasa.
Na'am.
To ina kuma maganan na farko shugabanninmu, ina kuma maganan talauci, zan ce rashin tattalin arzikin da muka tsinci kanmu a ciki.
Na'am. Na'am. Mm, mm,
Na ɗaya, bar ma maganan rashin tattalin arziki, akwai African countries da yawa wanda aka san suna fama da wannan abun, wanda za a iya cewa Najeriya ta sha kansu ma ta ma fi su.
mm.
To amma an kai duba da shugabanninmu, an ce kullum ka riƙa koyi da shugabanka.
Haka.
Za ka ga idan sun samu kansu a wannan kujerar mulkin, sai ka ga kullum kansu suka fi
Na'am.
Sani.
da za ka ga iyalansu ba ma sa rayuwa a Najeriya.
Haka.
Akwai gwamnan da na sani, ba zan iya kama suna ba, amma na shi da kansa gidan jarida suka hira da shi yake cewa wai shi ba ma ya zuwa ƙasarsa inda suka zaɓe shi ya zama gwamnan, wai sai idan ya zama da aikin yi mai ƙarfi yana iya ci gaba da gudanar da ƙasarsa ma wai ta kwamfuta, ba sai ma ya je ba.
Yau. Mm.
To ina ga irin wa'innan shugabannin namu, ina kuma maganar tattalin arziki ba zai samu mu gudu mu ce to bari mu je mu nema a wani waje ba? Ina kuma wannan da an ce kai koyi da shugaban ka, kuma shi kanshi shugaban ya ibi
Gaskiya.
Mm.
'ya'yansa ya kai waje. Kana ruling state, a ce state din bata da wata arziki, ka gudu ka tafi capital territory inda take da ci gaba, yan kasan ka sun zona kuma su suka zaɓe ka fa.
Haka.
Ta Doctor, bismillah.
To inda aka samu babban matsalar ita ce kamar yadda na fara faɗa tun farko, yadda aka zo da aka samu 'yancin ƙasa Najeriya. Sai kasance su waɗannan mutanen na farko da aka ba ma jagoranci, wasu daga cikinsu suka ɗan yi ƙoƙari amma ba su da yawa. In kika ɗauki Arewa, Tafawa Ɓalewa misali, a arewacin Najeriya yakan zo Bauchi, ki gan shi a zaune a ƙofar gida da 'ya'yansa ana shan rake, ana hira da mutane, amma irinsu ba su da yawa. Amma a can kudancin Najeriya kuma sai ka ɗan sami irin wannan. Dan ita Najeriya kana kallonta da matsalolinta, sai fa ka kalli kowane ɓangare kaga cewa a Najeriya ma fa da bambanci. Da bambanci ƙwarai da gaske.
A sosai, sosai.
So da aka zo, saboda haka waɗanda suke tasowa abin da suka fara gani shine wannan ma'aikacin gwamnati ne, yana hawa Peugeot ɗin shi, yana da ɗan gidansa, ana cin abinci mai kyau. To masu tasowar sai suke kallon waɗannan, musamman 'yan bokon farko da ake ta pushing a lokacin ana neman waɗanda za su taimaka wa turawa ne da ayyuka wurin rubutu, wurin rahoto da sauransu. Wasu suka fara fita ƙasar waje.
Da suka fara fita ƙasar waje ɗin nan, wasu har gidaje suka fara yi a can suka samu So ido ya fara buɗewa.
Ido ya buɗe.
Maimakon da suka dawo su fara saka wannan abin ya zama abin misali, su riƙa nuna cewa turan nan fa da kuke gani fa duk wahala ce, akwai tax da waye da sauransu. A'a, ba su ba. Sai aka zo duk magana wanda ya je ƙasar waje, wani ko a ƙarƙashin gada yake kwana a Turai, in ya da zai ci maka ai Turai ta haɗa,
Na fi ka.
Gaskiya ne wannan.
ai akwai wane ne wannan shi ne ke ai yawanci waɗanda suke tafiya turan a ƙarshe na gaya miki wasu a ƙarshen titi suke zama, wasu zama yan ƙwaya.
Gaskiya ne.
In kika je France za ki ga matasa ga su nan a titi, wallahi yawancin su yan drugs ne.
Wallahi haka ne.
Haka ne.
Wani bin su ake, ana kama su, ana wane ne da sauransu.
Ana kama suna guduwa.
Ba wai aikin daɗi ake ba, amma ba za ka sani ba. Akwai wanda na sani a Birtaniya, wankin gawa yake, amma a shafinsa na pejinsa na Facebook nuna yana aiki da wani babban kamfani a Birtaniya. Kin gani, na san waɗannan abun guda biyu. To kin ga duk wanda ya gani wannan shi ma zai ce ai ni ma bari in tafi Birtaniya, wataƙila har ya karɓi kuɗin wasu ma zuwa kawo. To inda matsalar take shine ba mu samu cikakken bayani na yaya rayuwar take a can.
Haka ne.
Su ma fa can fa duk kuɗin da ka samu kusan rabin sa yana tafiya a
Da kuma nan.
A can ne.
haraji ne.
Ƙwarai.
Kwarai da gaske.
A can za ka kashe.
Ni abin da ban gane ba ko?
Eh, bari in ɗan ƙara a kai.
To, ok to.
Na yi makaranta na US. Sai na kula idan kika fito da safe za ki tafi makaranta ko aiki, za ki ga kowa a sauri yake, kowa gudu gudu.
Kowa zai tafi aiki.
Sai na zauna na duba, na duba ɗan kuɗin da ake bani. Na ga a kuɗin lantarki da su waya da waye ya tafi, sai ɗan kaɗan ka je ka siyo ɗan kayan abinci ka
Ruwa da gas.
Yeah.
kawo gida. Sai in duba. Sannan kuma in kika ga mu'amalar 'ya'ya da iyayensu, lokacin za ki san cewa ashe fa mu a gida muna da al'adu, muna da tarbiyya wanda ba za ki kwatanta shi ba.
Tarbiyya, gaskiya ne.
Za ki ga ɗa ya gaya wa ubansa magana ya ce rufe mun baki. Akwai wanda na sani jikansa ike so a kawo masa, sai da i dinga roƙon matar ɗansa, don Allah ki bani a kawo mun su, tana ƙi.
Ƙwarai kuwa.
Na ce masa a Najeriya ai wallahi ba mu isa ba.
Sai ka kori jikau kai ma don gaji.
To ai baki ma isa ba ne kawai.
Haka ne.
Uba yana son jikansa sai ya zo ya tambaye ki. So muna da al'adu masu kyau wanda in ka bar su, ai aka ce wai in ka bar gida,
Gida
Gida ya
gida ya barka.
ya baka. Haka ne.
Sannan idan kika fara kai wasu shekaru, wallahi in kika zauna sai kin raina kanki. Saboda ba su san uba da ɗa ko uwa da ya uyaye sun kai tsufa a kula da su ba, ba ruwansu, sai su ɗauke ki su kai ki gidan nursing home a ajiye ki ki karata.
Yes.
Mu ko ba yanda za a yi a nan a Najeriya, duk addinin kake kuma ko daga wani
Ka yadda iyayenka.
Gaskiya ba a yi.
ɓangare kake, iyayenka su tsufa ka ce kai ba za ka iya kula da su ba, ka ɗauke su ka kai su wani guri, sai dai a wata ka je ka duba su sau ɗaya.
Kai! Haka ne.
To waɗannan abubuwan ya kamata mu dinga kwaɗaitar da matasa
Wallahi.
Haka ne.
cewa in ka bar gida, gida ya barka har abada.
Gida ya baka.
Haka ne.
Gaskiya ne. Ni akwai wani abu da yake bani mamaki akan da doctor ya yi magana sai ya ƙara tuna min da abin.
Kin ga.
Ni sai nake gani to da alama dai mu ne matsalolin kanmu. Tunda kin ga mutum zai bar wannan ƙasa tamu ya tafi wani ƙasar, aikin da yake yi ba wani aiki ba ne na cikin walwala, cikin wadata, cikin komi.
Sosai ma.
In ya ɗan samu wannan ɗan albashin ma duk ya ƙare a biyan gas, haraji, wutar lantarki, ruwa da shauransu.
Utility bills ƙwarai.
Amma in ya zo nan gida kuma sai ki ga yana gaya maka ai can ba dama.
Tabbas.
To ta ina ne aka samu wannan?
Allah duk Allah.
Ni ban san ko rata ne zan ci ne ko mai da ba ma iya yin abu.
Rashin gaskiya.
Kin san
Mu tsaya a tsayin daka mu faɗi abu gaskiya, mu aikata gaskiya. Shi sa kansu su kansu shugaban, kinga ai daga cikin mu ake samun shugabanni.
to duk fa abun bai wuce suna da wuta 24 hours ba, suna da ruwa, ga talbijin, in asibiti ne shi ma asibitin sai kin biya don ba na
Yeah.
Haka ne.
kyauta ba ne. Kin gane abin da ya more rayuwa sun fi mu.
Haka.
Mu kuma ba wai dan ba mu da shi ba ne, dan Allah bai ba mu har yanzu ba mu da shugabannin da za su tsaya akan kafarsu. Yanzu ki dubi wutar lantarki, tun 99 ake magana za mu samu wutar lantarki, har yanzu kuma yana ɗaya daga cikin abun more rayuwa.
Gaskiya ni ma dai tun da aka haife ni ba wuta a ƙasar nan.
Idan aka samu wutar lantarki ta tsaya, duk masana'antunmu, duk matasanmu da suke gararan ba a titi, duk za su samu abin yi.
Hajiya, ya haƙuri, ina zuwa dan Allah, abin yana nan naɗi na yake.
Anti Halima haɗe ya ki je Hafsa da wallahi kin san. To shi kenan.
Ɗaya daga cikin akwai wani tambaya da na taɓa yi wa wani babban ma'aikacin gwamnati.
Eh,
Ɗaya daga cikin abin da ya ce min dalilin da ya sa duk shugaban ƙasan da ya hau, in dai ba an samu wanda zunzurutun tsoron Mahalicin shi ne yake cikin zuciyar shi ba, kuma ya sa wanda zai aikin wannan abin nan din wutar lantarki, kuma ya bibiyi aikin.
eh, Eh.
Abin da ya sa ba sa yin wannan shine idan aka samu stable electricity, ai shine dai wutar lantarki wanda baya fita, to matsalolinmu da yawa za su ragu. Su kuma ba sa son wannan matsalolin namu su ragu saboda selfishness, domin yawan matsalolin, yawan su iya abin da suke samu.
Yes.
Kin ga idan ka hau kan kujera za ka yi budget, za ka ce za a yi wutar lantarki a Ja'in, za a yi wutar lantarki a Jahun, za a yi wutar lantarki a wuri kaza. To idan aka same shi stable, tunda wannan kuɗin ai duk mun san cewa abin da ake yi da shi kwanare, idan aka samu wuta ya zama stable, ya tsaya tsayin daka, to ta ina za ka fitar da wa'annan kuɗaɗen?
To ai su kansu masu janareta ma ba su da kasuwa.
Ba su da kasuwa, gaskiya ne.
Amma fa gaskiyar magana, matsalar Najeriya ba shugaban ƙasa ba ce.
To bari mu ji.
Ba zai zama shugaban ƙasa ba.
Babbar matsalar Najeriya shine muna zaɓen wakilai a matsayinsu na wakilanmu, ba sa aikinsu.
Shugabanci dai.
A jiha misali kana da
Zaɓensu ake yi ko tursasa mana su ake ko selection ake yi? Don ya kamata ka bambanta masu kallo su ji.
idan ma tirsasawa, idan selection aka yi, idan zaɓa aka yi, idan mutum ya kai wannan kujerar, to mu
Yawwa.
Wannan kujerar.
kuma al'umma, akwai 'yan ƙungiyoyi, akwai 'yan jaridu. To waɗannan mutanen in ma ba san aikinsu ba, dole su sani. Ɗan majalisa a jiha, gwamna bai isa ya kashe ko sisi ba sai idan majalisa ta aminta da tsarin dokar da za a kashe kuɗi.
Sosai.
To.
Shine ka'ida.
Eh, eh.
So don haka maganar gwamna a fara aji ta gefe tukuna, makalli shi waɗanda muka zaɓa suna aikin su, rashin kishin ƙasa ya sa ba sa yi. A Abuja kana da gidaje guda biyu, da dattijai da wakilai.
Da san zuciya.
Haka ne.
Ka'idarsu shine duk kuɗin da Najeriya ta samu, su za su taimaka wa shugaba wurin kawo dokoki, su ce iri kaza. Kai za ka kawo a matsayinka na wakili na wani ɓangare, ga abin da za a yi mana a garinmu, ruwan sha muke so, wane ne muke so, su ne ya kamata su kawo. Shugaba zartarwa yake. So inda ake samun matsala babba shine abin ya ƙi tara wutar lantarki nawa take a yau? Idan suka yi doka suka ce muna so nan da shekara 2 a samu mana da wutar lantarki ko ina, kuɗin Najeriya a daina ma duk wani sharholiyar wasu abubuwa, a dawo kan wannan, ga tsari ga doka, kuma su bibiya aikin su ne ma.
Za a yi wallahi.
Na tuna bibiyan aiki ma aikin shugaban kasa ba ne ba. Oversight function shine number one aikin yan majalisun mu.
Oversight ne nasu ne. Yes.
Ki tuna titin da aka yi na Kano to Kaduna, Kaduna
Gaskiya.
Eh, Abuja Kano Expressway.
Zaria, wane ne, sai da aka yi shekara kusan 3 fa sannan muka ga wani dan majalisa ya zo yana duba. Haushi da na ji yana ta surutu, wannan yana abin da aka fara shi ya kamata a ce watan farko aikin ku ne, duk wata biyan su ake, ba volunteers ba ne, ba aikin sa kai suke ba.
To an dai koma dai maganar da nake nan, doctor, cewa daga mu ne ai ake
Daga mu ne ai.
Daga mu ne ɗin ai.
zakulo shugabanni.
Daga mu ne.
Saboda haka mu ne matsalan kanmu.
To
To mu ne dan majalisa zai haiki maka aiki zo wucewa kana durƙusa kamar zaka bauta mishi, kana honorable. An za ka yi aure ka je honorable, an maka haihuwa ka
Kwarai.
haihuwa.
je honorable, za ka aurar da ɗa ko ɗa ka je honorable, ba dole ne naka ba.
Honorable.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ya zo hannunsa zai kalli cewa na yi na yi na yi, ni ma barin ɗan kafto nan gurin.
Ai kafin ma a je ga nan, ai sai da ya biya ma aka zaɓe shi.
Sai da ya biya.
So ya biya an zaɓe shi.
Saboda
Amma wannan karan mun ɗan
Ai ba
kuɗinsa ne yake
samu canji wannan
ki da
aiki kenan.
karan.
ikon da za ki dawo gurinsa ki ce miki saboda ya biya ki kun riga
Eh. A tsaka tsokala ta ni ba.
Wannan karan mun samu canji.
ciniki ya riga ya faɗa, ya biya ki kin karɓa.
Hajiya, kin dage akan wannan magana biyan fa.
No, gaskiya
A da shi ne na ce dakta zai taɓa wata
Kin dage gaskiya.
ya biya ki kin ya biya saboda ya baki kin jefa masa ƙuri'a.
ni.
Haka ne.
Ai a ƙa'idance ma duk wani ɗan majalisa ko a tarayya ko a jiha, ai idan zai kai ƙuduri, ai sai ya dawo mazaɓarsa,
Tabbas.
Haka ne.
ya zauna da mutane, to me kuke so a saka?
Haka ne.
To ba a sakawa fa, sai dai kawai
Hajiya, ba zan katse ki ba.
Eh, gaskiya.
haba.
Ki dan sha ruwa ki yi kam.
Ba za su.
Masu kallo, da fatan har yanzu kuna tare da mu. Kar ku motsa, bari mu sha ruwa, muna nan dawo. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda har yanzu muke tattaunawa akan wannan ƙasar tamu ta Najeriya.
Mai albarka ƙwarai.
To.
To, ai kin san Hafsa, da dakto yi maganan cewa su ƙasan waje akwai wannan walwalan, akwai welfare, jin daɗi, electricity. To amma mu yi duba ta wani ɓangare daban mana. Shi wannan walwalar da suke samu, gwamnati ce take providing musu ko kuma harajin su ya ninka namu? Ka yi tunani, kaga ana maganan cewa albashin Najeriya lalatacciya ce, ba ta da kyau, salary din. Mutane suna guduwa waje suna neman aiki. To mu yi duba a karin kanmu. Mu kuma wane charges Wani contribution kake ba wa gwamnatin da za ta provide maka abin da kake nema? Idan muka yi magana akan zaɓaɓɓunmu wanda muka zaɓa muka tura sama domin su dinga mana ayyuka, su in sun tashi za su yi magana sai ai su ma sayan mu suka yi. Mu ma mun zaɓe su ne saboda namu interest ɗin. Idan ba su yi mana ba, za su ga consequence, saboda nan gaba su ma su sake komawa wannan kujerar.
Haka.
To ina kuma wannan abun yake? Mu ma 'yan ƙasan mu kanmu ba mu san right mu ba, mun san abin da ya dace da mu kuma.
Dama babban matsalar ita ce yana daga ciki cewa rashin a matsayinka na kai ɗan ƙasa ma kasancewa menene haƙƙinka akan ƙasa, me haƙƙin ƙasa akan ka. Kamar yadda kin ga ai akwai haƙƙi na iyaye akan 'ya'yansu, haka to haka ƙasa ma take wannan.
Haka ne da 'ya'ya haka.
Sannan su ma 'yan majalisa ko zababbu da sauransu. To inda aka yi samun matsalar shine mutum nawa ne suke biyan kuɗin wuta a Najeriya, amma kuma suna sa ran a samu ingantacciyar
Gaskiya.
Ba su wuta.
wuta.
A samu wuta, a samu titi.
Sannan dole sai an samu kuɗin nan, haka ruwan sha shi ma duka akwai tsare-tsare. To gaskiyar magana, duk inda fa aka dafa aka dawo, magana ce ta sani na farko kenan, saboda shi ɗan adam yana buƙatar ka sanar da shi menene abu kaza. Misali waɗannan zaɓaɓɓun, wasu zan zaɓaɓɓun ma na san ba san ma ya menene aikin su ban an zaɓe su.
Me ba su sani ba?
Da ba su sani.
Idan wani abu ya taho bur kawai saboda wani sa'in man kalle shi wani bakin ciki ne ma yake sa ake canza wani saboda wani yawo.
Ba su sani ba.
Yawwa, ƙwarai.
Eh, idan wannan guguwan nan.
Idan mun yi tambayoyi aka ce mana wai ya daɗe yana yi, kuma wallahi yana aiki, amma wai kawai saboda ya daɗe yana wai ana so wani ya matsa shi ma wani ya zo.
Guguwa. Ya daɗe a so a canza shi tunda ba wajen gado ba ne ba.
Kin ji fa? To kin ga tun a nan an nuna maka
To amma ba gadon ba ne kuma ai aya ko sun. Ci gaba dai, ƙarasa magana.
eh akwai waɗanda watakila ba aikin, amma dai akwai da.
Ƙarasa.
So abin dubawa a nan shine dole ne gwamnati ta zama ta fito da gaskiya gaskiya, saboda inda kuma ake samun matsala shine wani sa'in gwamnati idan suna son ƙuri'a akwai abin da suke dan fakewa ba a faɗar su daidai.
Haka.
Babu wata ƙasa a duniya da za ta ci gaba idan babu haraji.
Yawwa.
Ko Saudiya ka je sai ka biya haraji, ko duk inda ka je a faɗin duniya ana to a yi sai a yi abin watakila bisa tsari.
Haka ne. Haka ne.
Najeriya ta dogara da mai. Man nan ku ina tabbatar muku nan da shekara 10 ma ya ma fara zama dai abin da muke cewa useless commodity, saboda an fara maganar tunanin motoci ma dai na masu amfani da hasken rana,
Wallahi haka ne. Ƙwarai. Masu caji, ƙwarai.
Rana.
masu caji da wutar lantarki sun fara bayyana har a nan Najeriya.
Ƙwarai.
So kaga kenan nan gaba ana cikin hatsari.
Haka.
To dole sai mun ilmantar da kanmu, kowane ɗan Najeriya shi ma ya gane cewa Najeriya tana da haƙƙi a kansa, haƙƙi na kawo zaman lafiya, haƙƙi na ba matsayinsa na girmama tsare-tsare na gwamnati. Security fa da muke magana, wai mun ɗauka mu Najeriya ne ba mu da security. A shekara ta 2021 shugaban ƙasar America da kansa ya faɗa ya ce mutane sama da 48,000 ne suka rasa rayukansu a America a sakamakon harbi da bindiga.
Haka ne.
Ana nan kai kuma.
Kaga wato sun ci gaba amma ci gaban ya mai da su baya. Tunda mutum zai iya mallakan bindiga da ka ɓata min rai in harbe ka.
Tabbas. To amma ai wannan labaran me suke yi?
Kaga ci baya kenan.
Ɓoye shi suke yi. Ai abin da ya ƙara kashe mutuncin Najeriya da kishin ƙasar shine yanda wasu suka ɗauki hanyar faɗar baƙaƙen abubuwa akan Najeriya fiye da alkhairanta.
Ɓoye shi suke yi. A kan ƙasarmu, haka ne. Da mu ma gaskiya, har da mu ma.
Sosai sosai.
Har da mu 'yan Najeriya.
Yanzu za ka je ƙasar waje sai ka ga duk wani abu mara daɗi ɗan Najeriya ne yake yin shi.
Haka ne.
Eh, ana
In shigar da ƙwayoyi ne, ɗan Najeriya ne. In abubuwan da bai kamata ba ne, matan Najeriya ne zaka ga suna yi.
Haka haka.
In abunan halin ɓera ne, su shiga shaguna suna shoplift, zaka ga duk 'yan Najeriya ne. Duk wasu abubuwa wanda yake abun kunya da bai kamata a ce kai ɗan ƙasa kaza kayi ba, sai ka ga
Sai kiga ƙasa sun hana mu shiga.
Duk da kuma cewa wasu mahimman abubuwa ɓangaren lafiya, ɓangaren ƙere-ƙere, ɓangaren kwamfuta, ɓangaren ƙirƙirƙiren abubuwa na ci gaba a duniya, za ki tarar da 'yan Najeriya kuma su ne gaba.
ɗan Najeriya ne yake yin shi.
Su ne.
Amma labarin waɗannan baya ɗaukar bayani.
Amma Dakta, mu yi duba mana ta fannin iyaye.
Na, na,
Duk wannan kwamacalan da ake yi sai kiga yawanci ana cewa yaro daga gida yake tsintar komai. A matsayin mu na iyaye mun taso muna kushe ƙasanmu. Mun zo
Muna tsinewa shugabanni.
haka.
mu a gaban 'ya'yanmu muna nuna Najeriya ba wata aba bace ba, ba wata tsiya bace ba. Ubangijin Allah ya kawo mana kuɗi duk mu tattara mu koma ƙasa da kaza da zama. Ko kuma ina so ka gama kaza me da kai ƙasa kaza da zama. To wai shin iyaye ba ma taka muhimmiyar rawa a wannan magana? A wannan abubuwan da yake
Wato
Ai yanzu na gama faɗa.
sake faruwa da ma matsayin mu na
gaskiya
Yanzu na gama faɗa Aisha, na ce mu ne mu
iyaye mu ne abun kwaikwayon 'ya'yanmu.
ni ina da
To kin gani?
za mu dinga sa
misali, babba akan rawar da iyaye suka taka. Sanda na shiga junior secondary school ba na zuwa makaranta. In an tura ni harbi nake tafiya.
Harbi da danƙo?
Harbi daji, sai na daidaici don duk za a tashi sai in shigo.
Daji kenan. Sai ka
Wata rana aka gane a gida, sai aka zo aka yi marajista, duk awa ɗaya nake zuwa nake sa hannu.
Yawwa.
yawwa.
Na bi 'yan daba ake cewa ko 'yan wane ne, 'yan farauta. Na bi su, na ƙi makaranta.
Ba 'yan daba ba ne, 'yan farauta ne.
Eh, da 'yan farauta da 'yan daba, na bi 'yan daba, ai 'yan rigima ma na bi.
Au, har 'yan daban ma?
Eh, Amma dai ban taɓa saran kowa ba, ban kuma taɓa shan wiwi ba.
To alhamdulillah.
Amma me da iyayen suka tsaya tsayin daka, suka
Dole, yes.
Yau.
tabbatar cewa ga inda muke so ka zama.
Haka.
They made it.
Kuma ka zama.
So matsalar da ake samu shine, gaskiyar magana, akwai rawar da iyaye suka taka kusan duk wani matsala da muke fama da shi a yanzu. Idan iyaye suka zage dantse, ni sanda na san na taso ban san iyayena da wani dogara da gwamnati ba, ba ruwansu da mamana da babana sanda suna raye kullum ban taba jin wani suna magana gwamnati ta gaza, gwamnati kaza, gwamnati muna jira.
Babu.
Fita suke yi su nema. To waɗannan abubuwan da suke faruwa a gida, yaro tun yana ƙarami ya taso ya ji mama tana jiran a kawo taliya daga gidan honorable chairman, ko ya ga an ji wannan duk wannan abin kamar
Haka ne.
Ko an je ana roƙo.
yanzu bari ɗaya daga cikin abin da muke manta ba mu gaya ma junan mu gaskiyar magana shine lokacin azumi na ɗaya daga cikin lokacin da muke ƙara yawan mabarata da masu mutuwar zuciya a arewacin Najeriya. Saboda lokacin azumi mai arziki zai ware ƙofar gidansa ya sa da makwabta da waye talakawa a zo a wuni saboda koko da kosai.
Sosai.
Haka ne.
Wallahi.
Idan aka zo duk wanda ka yi wannan, ka tuna duk yaron da ya zo fa yi wannan, zuciyarsa ta tafi mai kenan yana jira ta.
Ya ta mutu.
Kuma wannan kuɗin yana iya yi fa ya ce duk makwabtan nan da nawa ku zo gaba ɗaya kuɗin nan a raba, mai 2,000, mai 3,000, mai 5,000, a ba su jari. Wataƙila wani azumin labarin zai sha bamban.
Ba sai sun zo ba.
Haka ne.
To gaskiya dole sai mun dawo iyaye, amma iyayen sai an ilmantar.
To ai abin da ba sa so kenan, doctor, ba sa son labarin ya sha bamban.
Amma iyayen fa sai an ilmantar, tunda ai wasu iyayen yanzu shekarunsu ya kai nan da su kan suna buƙatar a sa su kusan a ajin da za a horar da su domin su fahimci me ya kamata su yi da su dai a yanzu.
Sai an ilmantar, gaskiya ne.
Gaskiya.
Bari mu ɗan ɗauki hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ci gaba da duba akan su matasa, ta yaya ya kamata a ce su tuntuɓi ko kuma a'a su binciki ayyukan da shugabanninsu suke yi. Masu kallo, za mu ɗauki hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Inda har yanzu dai muna tattauna akan wannan masoyiyar ƙasar tamu ta Najeriya.
Ƙasar mu ta gado.
To amma shin ni Hajiya, bari mu ji ta bakin ku manya. Wa'annan matasan da muke da shi, har da mu ma, da ni dai har da ni gaskiya a cikin matasa.
A dama ke matashiya ce ai.
Ta yaya za mu yi mu gyara bakin zaren, tunda mu ne manyan gobe?
To.
Mu so yi wannan ƙasar tamu, mu so ta domin mu ga cewa gobe ya fi yau kyau.
To, alhamdulillah. Ni zan yi magana akan ni uwa ce. Kuma ina zaune a can gefe ina kallon shirin Mata a Yau. Maganganun nan da muke tauna, akwai mutane da yawa da ba su taɓa kawo shi a kansu su yi tunanin me ma isa mutane suke guduwa suke barin Najeriya ba.
Najeriya, haka ne.
Sai dai a ce kawai ka je kana samun ai ta wane na ƙasar waje, wallahi yana da albashi, wata kilma mai wankin gawa ne, ba mu sani ba. Kin gane? So idan ni ce nake kallo, na ɗaya dai na san ina da wanda yake wakilta ta daga jiha har daga sama.
Haka ne. Haka ne.
So ya kamata mu fara buɗe ido. Duk wanda ka zaɓa ya tafi, he is answerable to you. Shi kai ne kai shi gurinka zai zo ya ansa magana.
Haka ne.
Ba kai za ka je ka ansa tambaya ba. Ai tambaya wanda abin akasari kamar abin da dokta ya ce ne, idan ka ci zaɓe a zo gidanka ana ranka ya daɗe honorable, ranka ane.
Haka ne.
To shi ya kamata i biyo mu i ce mana ranka ya daɗe mama na, ranka ya daɗe babana, saboda mu muka zaɓe shi.
Gaskiya mutane da yawa ba su san haka ba. Haka ne.
Duk da dai zaɓenmu yana da kurakurai da yawa, wanda kuma matasan nan da mata mu ne dai za mu zo mu sake gyarawa.
Haka ne.
Babu wanda zai zo ya gyara mana. Kamar yadda ice yanzu kika duba gwamnatin nan ta iya ƙoƙarinta, amma mutum ɗaya ba zai iya gyara Najeriya ba. Wallahi duk sai an taru. Saboda haka ni da nake kallo, na ɗaya abin da zan yi tunani, ya kamata in zamar wa 'ya'yana allon kwaikwayo. Ta ya zan yi in zama allon kwaikwayo? Na bi ƙa'idoji, na yi abin da ya kamata in yi.
A matsayinki na ɗan ƙasa.
Saboda akwai abu guda ɗaya da yara, in kika ce da yaro kai ka sha ruwan nan, wallahi sai ya sha, saboda isha ya ga me zai faru.
Haka ne.
Amma in kika ce ruwa ne a nan, ce ni kan zan baka shawara, kai a hankali, in za ka sha kai a hankali, ka kula kafin ka sha, to zai ji tsoron ya ɗauka ya kwankwata.
Zai ji tsoro.
Amma duk wanda kika ce kar ka yi,
Dama abin da aka hana daɗin yi ne da shi.
to dama abin da aka ce kar ka yi sai ka yi. Saboda haka iyaye na farko mu zama allon kwaikwayo wa 'ya'yanmu. Ta ya muka zama allon kwaikwayo? Ta yin ɗabi'u masu kyau.
Gaskiya ne.
Na ɗaya, ina zaune in wani abu aka yi ba zan ce kai Allah wadaran Najeriya, sai dai ka ce kai Allah dai i gyara 'ya'yan nan, Allah ya ba ku ikon ku gyara mana. Saboda muna ƙanƙasar da ƙasanmu, muna zagin ƙasanmu, tana daɗa lalacewa. Yanzu shekara 63 za mu yi in Oktoba na ya kai mu muna da rai da lafiya. In kika duba, mutane suna cewa wai me aka ci ba a ci gaba ba. Wallahi an ci gaba.
Haka ne.
Ko ta zamanin kimiyya, su science ɗin nan, su waye, an ci gaba, amma ba wai a yanda ake buƙata ba.
Haka ne. Bukata ba, haka ne.
Saboda haka sai mu dinga nuna ma 'ya'ya, kun ga abin da ake yi da ake yanzu ba daidai ba ne.
Haka ne.
Amma ku za ku iya gyarawa. Ta ya za ku gyara? In an tashi zaɓe, a zaɓi nagari.
Haka ne.
Kuma su jam'iyyun su ma kasan sai an yi aiki a kansu.
Sosai.
Wai kin san Hafsa?
Because idan za a gyara su, idan za a gyara su, musamman jam'iyyu wajen zaɓe, to ana gyara su. Mu iyaye muna duba kan 'ya'yanmu, muna faɗa kamar yadda ya ba da misali. Ni yanzu kika kira yara kika ce wai allon kwaikwayon su, za su ce miki ni ce allon kwaikwayon su.
Haka ne.
In aka ce namiji, za su ce ubansu ne allon kwaikwayo, saboda ba mu, kamar yadda ka ce, ba mu taɓa zira musu ido ba. Mu kuma muna da son 'ya'ya, ba ka son aiwa 'ya'yanka faɗa.
'Yanka faɗa, gaskiya ne, kuma ba ma son mu ga laifinsu.
So ya kamata iyaye mu tashi tsaye mu nuna Najeriya ƙasa ce mai daɗi, ƙasa ce mai kaza, kuma duk inda ka tafi dai dole ka dawo ka ansa sunanka Najeriya.
Haka ne.
To, Dakta, kamar maganan da ake na maganan zaɓaɓɓunmu da muka zaɓa, mutum ya kamata ya san right ɗin shi, kuma shi ma zaɓaɓɓun wanda aka zaɓa ɗin ya tafi sama, shi ma ya san aikin shi.
Yes.
Mm.
Haka ne.
To ina kuma maganan cewa canza shugaba? An taɓa yi a Najeriya a ce kun zaɓi wani kun tura shi sama, ya je yana muku abin da ba shi ya cancanta ya yi ba, aiki jiya
Ba shi ne ba.
Recall.
yau, hasali ma abubuwa ƙara lalacewa suke yi.
Recall.
Kun taɓa zuwa kun ce wannan a canza muku shi, ko kuma rashin sanin matakin da za ku bi ku canza shi ne, ko kuma ba zai canzin ba ne, ya fi ƙarfi tunda ya riga da ya ba ku kuɗi kuka zaɓe sa?
Wai kina cewa su ban da ke kenan.
To ai misali kin ga a Halima zan da zan jefa mai tambayan ya ji daɗin amsawa ne,
Ban da ke a ciki.
Haka.
kin gane?
So watakila kafin na dira kan wannan, bari in dora akan abin hajjiya.
Eh. To.
Mataki na farko da matasa za su wannan shine a saka musu wannan jin a zuciyarsu cewa su shiga abin da muke kira da aikin sa kai.
To.
Ƙasashen duniyan nan da ke gani, su Birtaniya da waye, suna saka 'ya'yansu suna shiga aiki, ka je ka taimaka wa tsofaffi, ka taimaka wa marayu, ka samu wannan experience din.
Voluntary. Mm.
Wannan yana ƙara sa mutum ya zama ya samu wannan feeling din a zuciyar shi.
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Haka.
Sannan ci gaba da wayar da al'umma baki ɗaya, yawan ba da misalai na waɗanda suka kawo ci gaba na ƙasa tare da wannan.
Mm.
Mai mahimmanci na gaba kuma shine shugabannin kan zama abin misali. Yanzu yau misali, yanzu kana da shugaban ƙasa, kawai a gan shi kawai ya zo kasuwa yana tuna da mutane, yana zama kamar yanzu misali kika ɗauki gwamnan Zulum na Borno, yana zaunawa da tsofaffi, yana shiga cikinsu, yana abubuwa, ana sharrake, ka gan shi yayi gumi, yayi tafiya.
Haka ne.
Wasu za su ce maka wai ai wannan duk menene, show up ne. Mu mun yadda show up ne, domin akwai yaron da ya tafa da shi a hannu.
Mm. Amma ana so.
Yanzu yaron nan labari ya zo mana cewa yaron nan a duniya ba abin da yake so ya zama in ba gwamna ba. Kawai saboda ya haɗu da gwamna ya taɓa masa hannu, eh, ya ji
Hannu ya tafa masa.
Eh.
a rayuwarsu shi ma yana so ya zama irin wannan gwamna.
Allah sarki.
So ma'ana shugabannin su zama cewa ba magana ce kana hawa babbar mota ana ta, a'a, ka shiga cikin mutanen ka zama abin misali.
Ana taimaka jiniya.
In ka zo kana magana, maganganun su kasance masu taushi na girmama.
Haka ne.
Social media handles ɗinmu a nan ma aka fi kwaɓa. Wani ya zo ya ce maka Najeriya banzan ƙasa ce, to duk wanda ya ga post nan kai ya shiru, ya ce to in banzan ƙasa ce ka sauka da kai mana, ka bar ƙasar ka tafi wata ƙasar.
Mm.
Ko kuma a'a, shi ma a yi masa cikin hikima a ce a'a dan uwa ba banza bace, domin a cikin da kake shan, a cikin da kake ci, a cikin ka gane, a nusantar da juna.
Yawwa, ai a hikimar dai, eh. Hikimar dai, eh.
So duk waɗannan cin mutuncin su ma ya kasance mun kawar da su. Aka yi haka za a wannan recall da ake kira ko kuma kiranye shine mutumin da ka zaɓa.
Gaskiya. Mm. Mm.
Maganan tambaya na kenan ko?
Eh, magana ki tambaye ki
Eh, eh.
Eh.
shine mutum a kiyaye an tura shi je abin da ya zo bi abin da ya kamata. Abubuwa da ɗan dama, amma manya guda biyu ne suke sa a zaɓi mutum ya kuma je bai ba. Na farko, bai san aikin ba.
Mm.
Mm.
Na biyu kuma, bai samu al'umma ta taimaka masa wurin yadda zai fahimta ko kuma abubuwan da ya kamata ya gabatar ba.
Mm.
Waɗannan abubuwan suna tasiri kamar da bincike nuna mana cewa wurin waɗannan. To abin da ya kamata shine a tabbatar cewa wanda zama zai tafi ya sani. Kamar yanzu akwai ƙungiyoyi da muke tattaunawa, muna so mu zauna da duka 'yan majalisar nan saboda an yi sababbi.
Mm.
Waɗansu su kawai ka san yankan rake ake cewa, to yankan rake ne.
Mm.
So dole sai ka zauna da su, saboda wani wallahi idan ya ji alert ɗin farko da ake samu na allowance, to daga ranar kawai ya zama wani Dangote kawai, shikenan kawai.
Ya fece.
Ah.
Wallahi.
Eh, za a fara zuwa hotel, za a fara, kin gane irin wannan. So shi yasa muke so a za su.
Dama.
To abin da ke faruwa idan misali kuka kira mutum ya ki, aka yi aiki ya ki waye, to next thing shine akwai tsari da ake, akwai abin da doka ta bayar.
Inda za a zo mutane su rubuta sunayensu, akwai yawa na mutanen da ake so wanda wannan yawa ake petition a saka, to aka tura, to shi ma yana ɗaukan wani lokacin again.
Shine ake signing petition kenan ko?
To yawanci waɗannan irin ilmantarwar, ai su kansu 'yan siyasa, ina gaya miki, da yawa wallahi ba san ka'idojinsu na cikin political party ɗinsu ba,
Aikinsu ba. Wallahi
Ka
talk less of constitution na Najeriya.
To.
So shi kansa wannan fa wani mataki ne na farko da sai an bar.
gaskiya wannan abu bai daɗi ba.
Amma dai mu faɗa kan mu gaskiya shine gaskiya an samu cigaba kamar yadda Hajiya ta faɗa. Yanzu misali lokacin Boko Haram, yanzu da Allah na tuba, kullum bom sai ya tashi sama da guda ɗaya a Najeriya, amma yanzu ka zo babu bom. Tituna nawa aka yi daga 1960 da aka yi Najeriya zuwa sababbin tituna, makarantu nawa, abubuwa na ci gaba. Kin gane wasu wurin an samu
Gaskiya an ci gaba.
Doctor, tituna da makarantu, amma yaya ingancinsu?
matsala, amma kuma akwai inda da hypertension. Amma dai misali da hypertension, mutane ne suke mutuwa da cututtuka saboda ba maganin, amma yanzu akwai dan access da wannan maganin.
Bari mu ɗan ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci.
So dan waɗannan matsaloli, dan ƙananan abubuwan nan ci gaba, mu dan kallon su dan sai kuma faɗa abin da za a yi gyara.
An ɗan rarrage.
Doctor, bari mu baka dama ka ɗan tsahirta. Masu kallo, za mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To, bari mu ɗan rage zafi. Tunda muna ta magana matsalolin Najeriya, ai yanzu duk
Lalle ka.
Ai an ci gaba, mun yi maganan ci gaba ma.
yawwa. Eh to, ci gaban me ake cewa?
Mai shiga rijiya?
Yawwa to.
A mun wuce
A'a, wannan fa ba wannan
A'a, ai
wannan, ba na mai
ci gaba bai
mun wuce wannan,
shiga rijiya ne wallahi.
fita daga rijiya ne.
gaskiya an ci gaba wallahi ba laifi.
Eh Allah, an fito daga rijiyan ma.
Eh, gaskiya.
Dokta, bari mu fara da kai. Shin idan ɗanka ko ‘yarka, ‘ya da ta zama budurwa ake nufi kenan ko? Ko kuma ɗa wanda ya zama saurayi, ya zama matashi, wanda kaga akwai abubuwa iri-iri da suke harba a cikin ƙwaƙwalwansu,
Saurayi.
Haka.
ya yi blocking ɗinka daga kafafen sada zumunta. Baka san me yake yi ba, baka san me yake ciki ba.
Turƙa shi.
Yaya za ka yi?
Sai in je in buɗe wani da wani suna, in mace ce in yi sunan namiji, in namiji ne in yi sunan mace.
To, me yasa?
Turka turka kenan, dakta. Wai wai wai.
Saboda ai yanzu duk ma mahaifi ko mahaifiyar da bata kan kafar yaɗa labarai don bibiyar abin da iyayenta, to bata cika cikakkiyar mahaifiya ko uba ba.
To Hajiya kefa.
Haka. Wallahi.
Ah.
To,
Saboda ko ni na mazan shi ina kamar yanzu yar autata, ni akwai sanda WhatsApp ɗinta ma da su waye ɗinta a wayata ne. So ko manta ni na riga na sani, amma idan na wayi gari na ga ta yi blocking ɗina, ba na iya ganin ta, to na san akwai matsala ai gaskiya. Saboda haka dabarar nan da ka faɗa ita zan kira yan uwan ce to in ma mazan ne sai ka yi abin nan.
to amma ba kwa tunanin ko matsala daga wurin ku ne ku iyayen, amma bari dai mu je ke Aisha.
Gaskiya yana iya yiwuwa ko maybe watakila tana so ta riƙa posting ɗin sharholiyarta tana shakata ko kuma za ku takura ma.
To ai is wrong ni.
Amma kin san da gaske akwai wani wannan da na ga yana ta trending kwanaki da daɗewa kan cewa wai yawancin yara suna blocking ɗin relatives ɗinsu daga ganin abubuwan da suke yi a
A'a ƙwarai.
Suke sakawa.
kafafen sada zumunta. To wata da yawa comment ya fi nawa. Na ɗan ga gani ake wasu suke cewa wai saboda za su dame su da yawan da me yasa kika yi posting ɗin hoto haka, me yasa kika sa abu kaza haka.
Ni dai ina gani ko
To saboda wanne yasa suke blocking ɗin su kawu da su gwaggwa da su wane ne, duk dai kar a dinga ganin wai abubuwan da kake yi.
ni dai ina ga gaskiya ni ba zan buɗe suna ko wani abu da abin da zan fara yi, because ni na yarda da cewa communication is key. Ko da haka na taso ni ban sani ba. Tunda ko lokacin da muke gida, ni babbar aminiya ta mama na ce, kuma babban amini na mahaifina ne.
Yes, na ta haka ya kamata. Yes.
To ni gaskiya ba zan yi wannan ba, duk da ba wai kin ga aikin san kowa da abin nan shi.
Nashi skill ɗin haka ne.
Amma abin da zan fara yi shine zan kira wannan dan ko wannan yar, dan zai iya yi wa matsalan ba daga dan ba ne, ba wai yana yin wani abu mara kyau ba ne, watakil daga ni ne, maybe yanda ni nake ko yi mishi ko yi mata, ko kuma akwai wani abu da ita take fuskanta tare da ni da in ba zama muka yi maganan ba, ba za mu gane ba, shine yasa ta yi blocking ɗina.
Haka ne.
Duk wannan fanni ne yana iya yiwuwa, amma kuma ki gane bayan ke amintaka ku da su, kuma suna da su aminan can gefe
To,
Haka
wanda
Sosai wanda su
ne.
kuma har sukan fi ku ƙarfi ma a
amma haka
sosai ma
wurin abin
ne akwai. To
peer
da shafi wannan.
amma ni doctor, gaskiya a gani na in ni ne
influence, yes.
To kan mu
kika yi kai blocking ɗina ko kika yi blocking ɗina, ni gaskiya zan yi hacking ɗin shi ne gaba ɗaya dan na ga me ma kike yi. Ni gaskiya ina da wannan curiosity ɗin, ni zan yi hacking ɗin account ɗin gaba ɗaya dan ma na ga me kike yi, da suwa kike mu'amala, wayoyinki duk ma na ma dinga.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma zan iya ƙwace wayan na ajiye a wajena, in dinga sa shi a caji, in dinga ga suwa suke kira, me ake yi.
Gaskiya ne.
Gaskiya zan iya ni ina
A lallai
Yana da ai
da tsauri akan irin
wannan
bibiyan nan yana da kyau.
wannan abu gaskiya.
Danjar fa ta fi yadda muke tsammani.
haka ne.
Ai haka ɗin shi.
Akwai bincike da muka aiwatar A yanda wasu ke mu'amala da wayarsu.
Eh.
Yawanci fitinannin, barin kira su fitinannin yara, maza da mata, suna da lambar da suke amfani da shi kala biyu.
Okay.
Akwai na kira watakila da WhatsApp ordinary for everyone, akwai kuma wanda yake wannan na baɗala ne kawai. Don ko status ɗinsu abubuwa ne na banzatar da kai da waya.
Marasa daɗi a ciki.
To shi ta wannan lambar, irin waɗannan da ake wannan sha'anin su kaɗai ake basu. So mun yi
Yawwa.
To,
wannan abin ya ba mu mamaki ƙwarai da muka tabbatar da cewa akwai a cikin maza ɗin, akwai a cikin mata.
Dama ai akwai mata sosai.
To su ma waɗannan kin ga iyaye yana da matuƙar
to,
Haka.
mahimmanci a gano wannan.
Allah ya shirya mana su.
Amin ya Allah, amin.
Amin.
Duba da yanayin lokaci yanzu sai dai mu ƙare mu karkare a shawarce.
Haka.
Hajiya, kin ce za ki ƙara yin maganar recall, sai ki haɗa da shawara.
Akan to shi kenan, shi recall ɗin ai an mai da shi ne ya zama yana da wahala. Amma saboda tsaurinsa, wato process ɗin yana da wahala, ba a iya yi.
So ba a cimma nasara ba.
Saboda inda ake bin layin zaɓe haka za a zo a yi.
Haka.
Kuma kin san layin zaɓe ai hana fita ake ranar Asabar, amma shi ba a hana kowa fita. Saboda haka ba wanda zai zo ibi layi ya bar harkarsa ta neman abinci. To idan har ana so recall ya yi, saboda to yanzu na shiga shawara, idan ana so recall ya yi, to lalle lalle INEC sai an koma an sake duba Electoral Act ɗin nan. An duba recall process, an rage tsamarinsa. Su suna ganin cewa in ba hakan aka yi ba mutane da yawa ba za su yi ba. To amma kuma hakan yana hanawa ai dan mutane da yawa ko
Gaskiya.
Yeah.
kwanaki ai wani document ya fito da aka dinga yawo da shi a Kano, wanda kowane dan majalisa ga kudirin da ya bayar a shekara 4. Yawancinsu ina jin kaga wannan, yawancinsu ba su taɓa ba da kuduri ba a wannan shekara 4n da suka yi.
Na gani, na gani. Bye.
Kin gane su daga House of Rep har Senate.
Na gane.
Yeah.
Za ki ga ba sa so, ba sa yi, sai dai su ci abinci su yi baccin su.
Haka, haka.
Wata nan ma suka je za ki ga wasu ma gyangyaɗi suke yi. To irin waɗanne ya kamata a dinga yi musu recall. To lalle ina ga civil society sai mun tashi tsaye mun ga cewa lalle an sassauta recall process, a sassauta ku gani mutane da yawa sai sun dawo.
Gaskiya ne. A sai sun dawo. Aisha, gurguje shawara.
To ni gaskiya kirana a kafafenmu na sada zumunta ne. Kama daga koma dai wani iri, a yawaita yaɗa labarai mai kyau akan Najeriya. Sannan na biyu kuma kirana ga gwamnati ne ta zauna ta duba da kuma zaɓaɓɓunmu. A zauna a duba ta ya za a yi a ceto matasanmu a halin da suke ciki, a kare su daga guduwa daga Najeriya da suke.
Gaskiya.
Idan aka ce za a gyara mana wannan salary ɗinmu, a ce kuma za a gyara maka mazauninka a matsayinka na ɗan Najeriya, inda kake zama, inda kake rayuwa, za a gyara maka shi, ina ga ba za ka gudu wani waje ka je ka nemi wani abu ba.
Gaskiya.
To ni dai wannan kirana, sannan kuma kirana akan iyaye abu uku. Kin san duk abin da za ka yi a rayuwa sai ka fara gyarawa da gidanka.
Haka ne.
Kuma bayan gidanka sai ka fara gyarawa da kai kanka inda kake. Kin so Najeriya a matsayinki na uwa, a matsayinka na uba, ka so Najeriya kai kanka kana da kishin ƙasa, ya kake gudanar da al'amuranka da kai da wasu a waje, batutuwa irin wa'annan 'ya'yanka suna gani. To ina gani ni su ne wa'annan guda uku shawari na.
Dokta, bari mu karkare da kai.
To, ni shawarata ta farko shine ga kamar da aka ce da gwamnati, muna fata duk wannan abubuwan da aka saka na jin daɗi da shantakewa na su waɗanda suke wakilanmu, gaskiya ya kamata a duba shi. Domin kusan duk shi ke janyo wani rigima-rigima, kowa yana so ya samu wannan, saboda mu samu mutanen da yake kishin ƙasar ne zai kai su.
Gaskiya ni ma tunanin da nake kenan.
A kansu.
A 'yan jaridu da kuma mu da muke harkar da social media, ya kamata mu gane ambassadors ne mu, ma'ana wakilai ne na ƙasar mu. Shi yasa ina koyarwa a Nijar. Yanzu na shiga Nijar, ba ma Nijar ba kai ni a social media ba kai saka zagi Najeriya in ƙyale ka ba ko kai waye.
Gaskiya ne,
Alhamdulillah.
So ya kamata mu zama, amma fa sai mun nuna halin.
gaskiya ne.
Domin ka taho kana tangadi ko ka taho ka riƙe hannun wata akan titi ko irin wannan, kaga ai me ke cewa in a Nijar ne kaga Najeriya.
You have arrived.
So dole ne a social media mu kasance ambassadors din kan wannan.
Haka ne.
Haka zalika jama'ar gari, fatan mu shine mai ƙoƙari mu fahimci yadda gwamnati ke gudana, mu gane dan majalisa, kansila, chairman me aikin sa kafin mu fara yanke hukunci da za mu kira.
To alhamdulillahi, Dr.
Gaskiya ne.
Musa Abdullahi Sufi. Muna matuƙar godiya da ka kasance tare da mu, duk da dai dama kai ba baƙo ba ne a
Na gode.
Ba baƙo ba ne.
wannan teburin.
Na gode.
Mun gode. To masu kallo,
Godiya muke yi.
Thank you ma.
Godiya muke Dakta.
Thank you ma.
ba da mun so ba, sai dai duba da yanayin lokaci da hira akan Najeriya fa za mu ɗauki
A yana da yawa fa.
Za ta ƙare.
Wallahi.
shine zai sa mu naɗe tabarmar shirinmu a daidai wannan gaba. Sai mu ce ku dakace mu a wani mako insha Allahu domin ganin wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da ita kanta shugaban shirin, da mu da muka tattauna, da kuma doktor da ya zama baƙonmu na musamman, muke cewa bisalam.